Kana ji na?
Ina jin ka.
Kana challenge ɗin shi akan wai ko wanda yake kawowa da sauransu da waye da waye. To ai ni ba alfahari ba, kana kana ji na?
To yanzu ka zo da magana biyu, ka zo da magana biyu.
Kana ji?
To ka ki ka bani na yi magana.
Kana ji?
Ah?
Ai ba wai abin nan ta gaya maka nake yi. Bari in so tattauna kake so mu sai ai. Kana ji na? Kana ji?
Ina jin ka.
Mutum da kuke son kawo hotunan shi a cikin Qur'ani, wanda mutumin nan gaba ɗaya malaman ku a Ahlus sunna kama daga malaman
Yanzu ba yanzu ka yi maganar Malam Tukur, ka yi maganar malamin ku, yanzu ka shiga maganar Balalau.
Eh, ai wancan kaga musu wancan kana ji na wancan kaga musu da ita saboda
Ka ka shiga magana ka shiga maganar Balalau. Wanne za a ɗauka to?
Eh, kana ji?
Wanne za a fara?
Kana ji na? Gaba ɗaya za mu ɗauka, kana ji?
A'a, to sai ka ce za a fara da maganar Tukur, sai a zo maganar malamin ku, sai a zo maganar Balalau. Kaga ai shi da adalci.
To ai wancan kamar kamar ina ga kamar mun ƙare wancan magana ko?
Ai kaga na ce maka ko za ka karɓe shi cikin tattaunawar, sai ka ce a'a. To kaga sai ka ce ka cire maganar Malam Tukur.
Shi Shi ma Tukur?
Mm.
A ai ma Tukur mun gama magana saboda ka fahimci eh na ce maka adalci adalci ne.
A'a, ina ce maka ka karɓe, za ka karɓe shi cikin tattaunawar.
Eh, zan karɓe shi.
To kaga ai yayi magana ne akan cewa wai za a tambaye ni ranar alkiyama akan kasuwancin manzon Allah.
Yawwa. Eh, kuma don Allah don Annabi, kana ji?
A'a.
Kamar da kace, kana ji na, kana ji na?
Eh, ba ka so da yi magana.
Kamar da kace laqad kana, kamar da kace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Mene? Sake maimaita ayar.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kana ji?
Kai magana kuma na ci gaba da magana ka.
Hello? Yawwa, kace ayi Allah ya ce ai koyi da annabi, haka ne sosai. Saboda gaba ɗaya wanda bai koyi da annabi ba, ba addini yake ba. To sai aka yi magana ku da shi kuka yi magana kasuwanci irin wanda annabi. Kuma yanzu aka tambaye ka wani irin kasuwanci annabi, ba za ka iya faɗa ba. Sannan aka ce ka yi irin kasuwancin da annabi, ba za ka iya ba. Koyi aka ce ka yi, ma'ana koyi addini ibadun da annabi yi. To da littafi aka ba annabi, kaga sai mu wannan bincike. Kuma gaba ɗaya akwai ɗabi'un annabi a cikin littafin nan da aka ba shi. Kaga duk abin da za mu ya kamata a yi adalci a ciki. To yanzu kai tambayar da maka baka bashi amsa ba, wani irin kasuwanci annabi, sannan kuma na lahira za a tambaye ka kasuwancin annabi ko kasuwancin ka za a tambaye ka, ka gaza ba shi amsa, kai ta dariya kana kiwe kiwe, sai ka je wani tambaya, sai ka mutsa tambaya har dai a samu a kauce saboda baka da amsa da za ka ba shi.
Eh.
Kaga wannan baka yi adalci ba, shine na kira ka dama haka.
To ka gama?
Na mu je.
Shi fa yana magana ne akan cewa tunda ba za a tambaye ni ba akan kasuwancin manzon Allah, don haka kada na je ma na damu sai na san kasuwancin manzon Allah. Ɗaya kenan.
To ai da ma yawa yawa.
Habba kayi magana sai ka bani na baka amsa ai ko?
To mu je mu je. To mu je mu je.
Yawwa. Sai na ce masa Allah ya ce, har na kawo masa aya cikin suratul Hijr. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna.
Mm.
Ina rantsuwa da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya amma kanu ya'maluna, game da abin da suka kasance suna aikatawa.
Mm. Mm. Na'am. Na'am, yawwa.
Haka ha Wayo Allah na.
Kana ji? Kana ji? Ya haƙuri. Kana ji? Ya wannan gaba.
Gaskiya ba son tattaunawa kake ba.
Ya wannan gaba. Ya haƙuri. Kana ji na?
Gardama kake so ka yi.
Ba garrama za mu yi ba.
To sai ka bari in dire, ka ga kai da ka ɗauko maganar ka na yi shiru na saurare ka, kuma kai baka so in na ɗauko gaba sai ka bari in dire ai ko?
Kana ji? To dire. To dire. Na'am, na'am, mu je mu je.
Baka san me zan faɗa ba daga kawo aya kuma ka datse ni, sai ka bari na yi magana.
To mu je mu je, na barka ka yi magana.
Yawwa, to kaga haka ake sai a fahimta. Laqad kana Allah ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna. Na rantse da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Daga cikin abin da muke aikatawa akwai kasuwanci.
Ƙwarai ko.
Haka ne?
Akwai yawa, haka ne.
Allah zai tambaye mu tun da shi ya sa mu.
Ƙwarai ko.
To kuma kasuwancin nan ba za mu san yadda ake kasuwanci ba sai mun kalli yadda manzon Allah yake kasuwanci. Allah ce laqad kana oyo.
Kai kun kalla. Kai ka ga annabi, kai ka ga annabi ne?
Okay, tunda ba mu ga annabi ba ruwanmu da rayuwarsa, ba ruwanmu da kasuwancinsa tunda ba mu gan shi ba.
Ba haka ba haka ba ne ba, a ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Ta kai dole mu kalli yadda annabi yayi. Shi ne ce kai ka ga annabi.
Shin na ce idan ba mu yi rayuwa da annabi ba yana nufin cewa ba ruwanmu da rayuwarsa?
Ta za ka yi dole, ta ba ka yi dole, kana ji na? Ta ba ka yi dole.
Za ka yi za ka bana za ka laƙana ma amsa kenan.
A a ta yi dole ai na kana son ka kauce haƙi.
To ka bari to ka bari mana in ba da amsa.
Na kana son ka kauce hanya ne, kana son ka kauce hanya.
Yi shiru na bada
Da za ka yi dole mu yi bincike yadda Allah ya ba wa annabi addini saboda ya ce mu yi.
To tsaya, tsaya, to ka tsaya, ka tsaya in na faɗa, idan na faɗa hakan sai ka faɗa abin da zaka faɗa. Ko?
A'a, kana ji dole kana ji na.
To ka bari mana in faɗa, idan na faɗa hakan kaga sai ka tare ni, sai ka faɗa abin da zaka faɗa. Na ɗauko magana kuma. A?
To ai akwai dole inda akwai da dole sai dole na tsayar da kai saboda ka ɗauko ta magana ne.
To ai sai ka bari ɗau tunda na ɗauko ta sai ka bari in ƙarasa ta.
Ka ce dole ka ce kana ji ka ce kana ji na haram kana ji na.
Kaga tsaya da Allah, tsaya, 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 ya kake da suna?
Da ka ji dan Allah ka tsaya.
Ya sunanka?
Dan Alaji daga Kano, dan Alaji.
Ya sunanka? To dan Alhaji, kana ji na? Magana fa kai nake baka amsa. Nace maka yanzu to ai sai ka bari na ƙarasa magana, ka bari na to gaskiya gardama ka zo yi wallahi, gardama ka zo.
To tsaya, kana ji. To ai kai haƙuri. Kai haƙuri. A'a, ba gardama na zo yi ba. Akwai abin da nake so in tambaye ka.
To ka bari in dire magana ta mana.
To na mu dire inda ba ka
Tun da yanzu fa kana hasashen ga abin da zan faɗa. Idan kana tunanin ɓarawo zai yi sata baka kama shi sai ka jira sai yayi sata.
Dire dire.
Ko ba haka ba?
Mu je mu je.
Ko ba haka ba?
Haka ne, mu je.
Yawwa.
Na.
Sai ni ce maka Allah ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'maluna. Lalle ina rantsuwa da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya game da abin da suke aikatawa. Ba haka Allah ya faɗa ba? Daga cikin abin da muke aikatawa akwai sallah, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai kasuwanci. Manzo Allah kuma sun zarge shi, mali hadha rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Allah ce wa arsalna qablaka minal mursalin, ba mu aiko ba gabaninka na daga manzanni face sun kasance suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwanni. Nuni ga cewa kuma manzon Allah ya je kasuwa. Sai Allah ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abin koyi mai kyau tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe idan za mu yi kasuwanci dole sai mun kalli yadda manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama yi kasuwanci. Sai kake tambaya ta wai na ga manzon Allah ne? Sai nake ce maka yanzu idan ban ga manzon Allah ba, bani da iko na yi koyi da shi.
Ya ban mana gadon littafin da aka ba masa, aka bashi.
To shikenan.
To kaga dole kana ji a cikin za mu yi bincike.
Shikenan yanzu to tsaya, yanzu tsaya. Ya bar mana gadon littafi. Ko? Shine Alqur'ani.
ثم أورثنا الكتاب الذين
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
من عبادنا فمنهم.
To shikenan.
Na'am.
Yanzu kana so ka ce dukkanin kasuwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Alqur'ani mai girma.
Kana ji na?
A'a. Dukkanin kasuwancin manzon Allah yana cikin Qur'ani mai girma.
A'a, ba Ai Allah ne ba mu labarin yana zuwa kasuwa yana cin abinci, haka ne?
To ai sai yanzu kaga Qur'anin sai mu koma wajensa kuma, tunda ka ce mu takaita ga Qur'ani. Kaga shi Qur'ani shi zai ba mu labarin sana'ar da yayi, kasuwancin da yayi, yanayin cinikinsa da kaza da kaza da kaza. Kaga sai ka ba mu. Kai nake.
A kana ji? Kamar yadda Allah ya ce subhanahu wata'ala ce annabi na zuwa kasuwa kuma yana cin abinci. Kana ji? Kana ji na?
Allah kana magana sai ka ce sai na sai ina jin ka mana, ai baka ji wayar ta yanke ba.
Yawwa. Sai Allah ba mu labarin yana zuwa kasuwa kuma yana cin abinci. Kaga wannan labarin mun kaga nan ya ko iya haka mun tabbata annabi na zuwa kasuwa. Kaga da Allah bai buƙaci mu san me yake sayarwa ba a cikin Qur'ani, a ya faɗa abin da yake sayarwa. To amma a cikin littafan ku da kake ƙoƙarin kawo mun, sai ka kawo su sai na ji abin da yake sayarwa. Tunda kana darasu Bukhari da Muslim, kana tunanin maganganun su su ne ilimi. Ko iya haka Allah ya taƙaita da mu cewa ai ya ba mu labarin annabi na zuwa.
To ina jin ka. Yana zuwa kasuwa.
Yana zuwa kasuwa.
To ai yanzu kaga muna buƙatar mu san yanayin cinikin nasa, yadda yake ciniki, saboda Allah ce muna da abun koyi mai kyau tattare da manzo Allah. Kawai ka je kasuwa baka san yadda zaka yi ciniki ba. Ka je kasuwa baka san yadda zaka yi ciniki ba. Kawai Allah ya ba mu labari manzon Allah yana zuwa kasuwa.
Ai ta gaba ɗaya kasuwa yarjejeniya ce a rama.
Eh?
Yarjejeniya ce kasuwa.
Wai Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min da suka ce mali hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kawai kasuwa, in je kasuwa shine yarjejeniya.
To ba a ai gaba ɗaya duniyar ma, gaba ɗaya duniyar cikin yarjejeniya muke rayuwa.
Kaga tsaya tuku, bari maka wata bayani don Allah ka fahimce ni. Kana ji na? Dan Alhaji, kana ji na?
Ina jin ka mala baka.
Zan baka misali, zan baka misali. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa atimul hajji wal umrata lillah. Misali zan baka. Ku cika aikin hajji da umara don Allah. Yanzu in na tutse ka na ce maka ka kawo mana, yanzu wancan mu'amala ce, kasuwanci mu'amala ce, to mu dawo ibada. Zan baka misalai wajen mu'amala da ibada. Yanzu kaga Allah ce wa atimul hajji wal umrata lillah. Ku cika aikin hajji da umara don Allah.
Yanzu in na tutse ka nace ka gaya min yadda ake umra a Qur'anance, ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba wallahi. Wallahi ba za ka iya ba.
Kana ji?
Yanzu na tutse ka nace ka gaya min yadda manzo Allah yake kasuwanci, tunda Allah ya ce da mu wayamshi fil aswaq, wato suna zargin sa wayamshi fil aswaq, ba za ka iya ba. Amma tunda yanzu ina tattaunawa ga ni ga ka, ga ni ga ka,
Abin nan su abin nan da cikin Qur'ani duk ka manta da su ne, duk ka manta da su.
Menene?
Alhajju ashhurun ma'luma faman farada fihi alhajja fala farasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah tazawwadu fa inna
Fa inna khayra zadi
taqwa taqwa wattaqun ya ulul albab laysa alaykum junahun lan tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadatum min arfatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuru kama hadikum wa in kuntum min qabli lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Wa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat wanda ajala fi yawmin fala asma. Duk ka manta da wannan aiki.
Ban ji ka ambaci umra ba a cikin ayar ba ai. Yanzu umra nake so ka gaya min, umra umra. Wannan bayanin da kai min na hajji ne ko na umra?
Umara.
Umra umra.
Umara. Oke, wancan bayanin da
Wa atimul hajji wal umrata lillah. Wannan umran nake so ka gaya min ga yadda ake yin ta daga farko zuwa ƙarshe. Idan mutum zai yi umra yana farawa ne da kaza, ya je kaza, sai mataki na kaza, sai mataki na kaza, ƙarshe kuma ya ƙare da kaza.
Yanzu wannan an bar wancan abin da zaka dawo da wajen aikin hajji. Ai shi nan daga misali ne ka buga mani. Misali ne ka buga Kace ba zan kawo maka, shi ne na kawo maka ga aikin hajji cikin Qur'ani.
mani. Ka gaya min ga yadda ake umara. Kuma kana ayoyi da ka kawo min cikin suratul Baqara gaba ɗaya har ka dire ta ban ji maganar umara ba.
Baka ji ba?
Eh.
Har ma aya ka kana ji sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa atimul hajj wal umrata lillah. Tambayar da ne maka shine
Wannan suratan fa mastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum.
To yanzu
hatta yabluga al hadi lillah faman kana minkum maridan Azan bir ra'si.
kana ji na? Yanzu kana ji na? Sai ka ce mun umra ga yadda ake yin ta, ana farawa ne da kaza, a ƙare da kaza, a je mataki kaza, a tafi mataki kaza, sai a rufe ta da kaza. Kaga idan ka faɗa wannan da Allah ya ce wa atimul hajj wal umrata lillah fa in Allah ya ce fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati, Allah ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir masjid al haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To yanzu ka ga tsaya tsaya mana da Allah, ka bari mana, ka bari in zo muhallin tambaya ta.
To shikenan.
Allah ya ce mana mu cika aikin hajji da umra lillahi don Allah. To kaga anan sai ka ce min a cikin wannan aya da na kawo cikin suratul Baqara, sai ka ce ga yadda ake aikin umra, ga bambancin aikin umra da aikin hajji. Kaga a cikin bayaninka in ka kawo min aya to zan gane cewa lallai komai da muke buƙata yana cikin Qur'ani, ba ma buƙatar mu waiwayi yadda manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, tunda ba mu yi zamani da shi ba. Zamani ya raba mu da manzon Allah, alhali ga Qur'ani yana cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba manzon Allah, Ubangiji ya ce wato min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ka bi tafarki ba tafarkin mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla. Yanzu kaga dole ne mu koyi da manzon Allah, dole ne mu koyi da manzon Allah, dole ne kuma mu bi tafarkin mu'minai, mu'minan nan na farko da suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka bambance min ga bambancin aikin hajji da umara. Aikin hajji ga iya abin da ake yi da kaza da kaza da kaza. Umara a Qur'anance ga yadda ake yi da kaza da kaza da kaza. Tunda Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, kaga akwai bambanci tsakanin umara da aikin hajji kenan. Wannan misali ne na kawo maka. To kaga aikace sai ka faɗa min yanzu misali zan tafi aikin hajji kuma ina so na yi umara, sai ka ce min ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Ka fahimta?
Kana ji na to?
To.
Ba zan yi min maka tambaya ba, kai baka ba amsa ba, amma kuma kai ƙoƙarin bijiro min da wata tambaya ba ta amsa. Kaga na tambaye ka.
Ya annabi ke kasuwanci. Kana ji, a ba da ba na son kana da saboda addini muke wa kuma jama'a na sauraron mu. Kana ji, kai an maka tambaya amma kuma kai sai ka iya bada amsa, sai ka ƙoƙarin bijiro tambayar ta ka baka amsa.
Yanzu mu dawo maganar kasuwanci kenan. Wannan idan wannan ba zai yi ba, sai mu dawo maganar kasuwancin.
Ba wai ba zai yi ba ne ba.
Wannan ai misali na kawo maka.
A'a, ba zai yi ba, kamar cewa ba zai yi ba. Tun saboda farkon aikin hajjin nan, farkon aikin hajjin nan waye ya fara? Waye ya fara? Za ka ce ba zai yi ba, ai ka ce ba zai yi ba.
To shikenan, ai na ga kana dan korafi ne. To mu je.
Ba korafi ba.
To mu je.
Gaskiya, magana gaskiya ce.
To mu je, mu je, mu je.
Na tambaye kai kasuwanci, ka ɗauko min tiryan tiryan, ga yadda kasuwanci yake, ga yadda kasuwanci yake, ga yadda annabi ya kasuwanci.
Wa zai ɗauko maka?
Kai mana.
Eh, ni zan ɗauko maka.
Kana ji?
Ya ni zan ɗauko maka.
Eh mana, to ai kai na ma tambaye, saboda shi ma wancan dan uwa ma su ya tambaye ka baka bashi amsa ba.
To tsaya anan, tunda kasuwanci kake so mu yi magana akai, ya zama aje maganan aikin hajji da umra.
To.
Na kawo maka shine a babin misali.
Kuma kar ka ce babu, a saboda na maka tambaya ne baka kesa na dawo da amsa ba.
Menene kar da ce babu?
Kar ka ce wai babu aikin hajji a Qur'ani. A ba wai dan babu bane. A da dai kai ka fara min tambaya, to wannan zan baka amsa. To amma yanzu na fara maka tun farko shi ne
Yanzu dai kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Za mu je maganar kasuwancin, mu ajiye aikin hajji da umara, za mu zo kansa insha Allah. Kana ji na?
Yawwa, na.
To yanzu za mu tafi magana akan kasuwanci.
To.
Kuma na san a hujjar da kai ka yarda da ita shi tace Qur'ani ko?
Na.
Yawwa. Ni ma na yarda da Qur'ani mai girma. Haka ne?
Amma baka yarda da shi shi kaɗai ba.
To aje wannan tukun. Shi ma topic topic ne mai zaman kansa.
Baka yarda
Topic ne mai zaman kansa. Yanzu yanzu za mu shiga wata magana, ina ce maka tsaya tukun.
Ana sani, A ya kaji, ba fara ka ji. Amsa ce kawai, yi baka yarda da shi shi kaɗai ba sai addini da shi, saboda kun fahimci kawai ba zai addini shi ɗaya ba.
To shi ne ce maka wannan topic ne mai zaman kansa. Kaga yanzu za mu tafi magana akan kasuwanci, ka tsaye da ni a hanya. Idan muka shiga wannan, idan muka shiga wannan, idan muka shiga wannan sai mu tafi tattaunawa kuma shi kuma a kansa.
Ba tsaye da kai ne ba,
Saboda ni na san muna da saɓani da ku, za mu yi aiki da Qur'ani fahimtarwa ƙarƙashin fahimtarwa. Kai kana da fahimta, tsaya tukun. Kai kana da fahimtar ka, ni ina da fahimta ta akan Qur'ani.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba? Ku yanzu in aka ɗauke ku gaba ɗaya kun kasu kashi da yawa akan Qur'ani. Shi yasa yanzu nake so in ce maka idan muka ɗauki Qur'ani Ya Yanzu kaga zaka, shi yasa nace maka zaka tsaye da mu a hanya kuma za mu shiga wani batu.
Kashi nawa muka kana ji, kashi nawa muka kasu?
Muna na koma magana akan kasuwanci.
Kana ji na, so kake ka kawo soki cikin lamarin, ka kawo mana amsoshi na.
To yanzu to ai na tafi baka amsoshin ka.
Kada Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Dan haka kana ji, ina so ka ɗauki
Me amfani wannan aya? Me yasa ka kawo wannan aya?
A kana ji, yanzu mu je kan kasuwancin.
Okay, mu bar magana akan Qur'anin da fahimtar sa.
A mu ana makan Qur'ani muke, ku ne ba kai shi ba, saboda ku ne kuka raba gari da tsakkuwa.
To yanzu kaga akwai ƴan Qur'aniyun wanda suke tafiya akan halascin kare. Akwai wanda suke tafiya akan haramcin kare.
Wannan ba ƴan Qur'ani bane ba, wannan ba ƴan Qur'aniyun bane zalla.
Haka suka ce, haka suka ce, to ba hadisi ba.
Wannan ba musulmi ne, Sa su aka yi, wannan saka su aka yi suka faɗi wannan magana dan su ba tafiyar Qur'ani.
To yanzu zaka kawo mana haramcin kare cikin Qur'anin?
Kai? Sosai ma?
Yawwa, to masha Allah. Inda Allah ce kare haramun ne, mu je bismillah.
A'a, yanzu okay, yanzu ba za ka ba amsa kasuwancin ba kenan, za mu dawo kanka ne.
Ai shi na ce maka na tafi zan baka, za mu koma magana akan kasuwanci. Sai ka shigo min da wata magana. Za mu tafi kan kasuwanci sai ka shigo min da wata magana. To yanzu ka saurare ni. To mu dawo.
Kana ɗauko min ƴan Qur'ani. Kana ɗauko min ƴan Qur'ani, su hama su.
Yanzu mu bar magana akan kasuwancin mu dawo nan? In ka ce mu dawo nan, wallahi za mu dawo.
Saboda ai gana ma kuna mana wannan kallon.
To mu dawo nan din. Mu dawo nan din.
Mun bambance da a kawai su
Mu dawo nan din. Mu dawo nan din. Mu ba kar mu je kasuwancin, mu dawo nan din.
bari ba baro nan din Za mu je kasuwanci.
To mu tsaya a nan. Mu tsaya a nan.
Ba na za mu tsaya ba, na kai za mu tsaya ba. Kana ji na?
Sai na ce maka yanzu zan tafi harkar, za mu tafi magana akan kasuwanci, ka dakatar da ni. In kana son mu tsaya a nan, wallahi za mu tsaya a nan. Na tattauna da waɗanda ba su yarda da hadisi ba sai Qur'ani zalla.
Suna da fahimta akan mas'aloli daban-daban kusan gida huɗu, haka na fahimce su. Kuma in ka ce mu tattauna a nan ɗin ma, wallahi a shirye nake, za mu tattauna. Amma yanzu idan kana so
Akwai dalilin da yasa na maka wannan akwai dalilin da yasa na ce ka lissafo mani ɗan Qur'ani.
To, bari lissafo maka sai ya to bari lissafo maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To.